الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah, sarkin sarakuna, mahalicin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da kaddarawansa ya sake haɗa fuskokinmu a wannan rana mai albarka, yau Juma'a, 5 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina yau 1440, ta yi daidai da 10 ga watan 5, kalandar Nasara yau 2019. Za mu ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani kamar yadda muka saba. Jiya mun yi bayani dangane da ayoyi da ainihin wato suke bayani dangane da shafewan hukunce-hukuncen wato Alkur'ani, ko wasu hukunce-hukunce da ke cikin Alkur'ani da Allah subhanahu wa ta'ala ya shafe su. Wasu surori da suna cikin Alkur'ani Allah ya shafe su, ko kuma wasu ayoyi da suke cikin Alkur'ani yau ana karanta su amma babu hukuncin su, ba ta aiki. Mun yi bayani dangane da wayannan, sannan mun yi bayani dangane da ayoyin da a yau ba sa cikin Alkur'anin ma gaba ɗaya, sai dai a neme su a cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda jiya mun yi bayani har zuwa faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: ألم تعلموا أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. ألم تعلموا, ashe ba ka sani ba, أن الله له ملك السماوات والأرض, Allah shi ke da mulkin sammai da kasa, وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير, kuma ku masu saba wa Allah da sauranku muminai, babu wanda ainihin yake da wani majibinci ko masoyi ko wanda ainihin wanda ke ainihin annasir, wanda ainihin wanda ke taimako ko zai iya taimaka maka a gaban Allah subhanahu wata'ala idan ba ka bi shi ba. Yau za mu tashi akan aya ta 108, sai Allah ya ce:
أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل.
Allah subhanahu wata'ala yana cewa: أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. أم تريدون, ko kuma dai kuna nufi ne, أن تسألوا رسولكم, ku riƙa ainihin tambaya, ku tambayi ainihin manzon naku, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kuna nufin ku tambaye shi ne كما سئل موسى من قبل, kamar yadda aka yi wa Annabi Musa tambaya gabanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah subhanahu wa ta'ala wannan ainihin tambaya din, أم تريدون, tambaya ce istifham al-inkari, wato tambaya ce ta kyamatar irin abin da sahabbai suke son su yi, ko kuma ainihin wasu dangane da ainihin wato da wasu daga cikin mushrikai suke yi wa ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi ne Allah ke cewa أم تريدون. Am a nan za ka iya ainihin wato mai da shi bi ma'ana am, bi ma'ana ai بل تريدون, a'a, ai kuna so ne kawai, أن تسألوا رسولكم, kuma ku riƙa yin wa annabi ku tambaya, كما سئل موسى من قبل, kamar yadda Yahudu suka rinka yi wa Annabi Musa tambayoyi gabaninku.
Tambayoyi ba tambaya na neman fahimta ba, tambaya na ainihin yar kure, tambaya na ta'annuti, tambayan da ainihin na kurewa. Malamai suka ce tambaya kala biyu ne. Akwai tambayan da aka yi domin neman fahimtar addini, akwai tambayar da mutum kuma zai yi domin ya kure ka, a ce ba ka iya ba, ka gaza. Shi ya riga ya sani, amma bare jefa maka tambayan domin ya kure ka. Ba kana da awa kana da ilimi ba, ba ana cewa da akar maka Allah ba, to bari ya zo kure ka da tambaya, in ka kasa a gane cewa shi ba ka san komai ba. To haka suka rinka yi wa annabawa, haka suka yi wa Annabi Musa alaihi salam. Daga Allah subhanahu wataala da ya tashi ba da bayani ya ce am turiduna, ko dai kuna so ne an tas'alu rasulakum, ku tambayi annabin ku Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kama su ila Musa min qabl, kamar yadda aka tambayi Annabi Musa a gabanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah subhanahu wataala ke cewa wa man yatabaddal al-kufra, duk wa man yatabaddal al-kufra bil imani, duk wanda ya musanya kafirci da imani, ma'ana maimako ya riki imani ya yarda da abin da ake gaya masa, sai ya musanya imani ya karɓi kafirci. Shine wa man yatabaddal al-kufra bil imani, duk wanda ya ba da ka wato imanin sa ya karbo kafirci, ya musanya ta kenan. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce faqad dhalla sawa'a sabil, babu shakka hakika ya bata ainihin tsakiyar hanya, ya zama batacce, babu bai san gabansa ba, gabansa bai san inda za shi ba, a bayansa kuma ba zai iya komawa baya ba, shi ne ainihin sawa'a sabil. Da haka da Allah subhanahu wataala ya faɗa mana a cikin suratul Nisa'i, a suratul Ma'ida, ya ayyuhal ladina amanu la tas'alu an ashiya'a in tubda lakum tasukum wa in tas'aluhu hina yunazzalu alqur'ana tubda lakum, hina yunazzalu alqur'anu tubda lakum. Allah subhanahu wataala ya faɗa mana suratul Ma'ida, ya ayyuhal ladina amanu, ya kuna suka yi imani, la tas'alu an ashiya'a, ka ku daina yawan tambayoyi dangane da lamurra abin da ba a yi muku bayani, an riga muku bayanin sa, ku daina shishigi ku kirkiro tambayan da bai dace ku yi wa ainihin annabi ba. Tambayoyi na yar kure, la tasalu an ashiya, ba wai gabanin tambayan aka hana ba, a kiyaye da kyau. Kamar da muka yi bayani, tambaya kala biyu ne, akwai tambaya na kurewa, akwai tambaya kuma neman fahimta. Tambaya na yar kure ita ce ba a so la tasalu an ashiya, ku daina kirkiran tambayar da za ku zo ku kure annabi da shi, ko ku kirkiro tambayar da za ku kure duk wani mai ilimi da shi. Wannan ba hanyar neman ilimi ba ne, ba ainihin burgewa ba ne. La tasalu an ashiya, an kiyaye da kyau. A wancan lokacin Allah subhanahu ta'ala yana saukar da Alkur'ani, sai Allah subhanahu ta'ala yake hanin sahabbai dangane da wasu tambayoyi, yake hana su dangane da wasu tambayoyin da ba ta da amfani. La tasalu an ashiya'a, ku daina yawan tambayoyin da ba su da amfani. In tubda lakum, idan kuka tashi tambaya din har aka bayyana muku shi, aka yi muku bayani, tasu'ukum, za ta munana muku, ba za ku iya yi ba. Ma'ana idan aka karantar da ku, aka dora ku akan kaza, to ku abin da kuka fahimta din, ku ci gaba da biyayya da kuma da'a akan wannan. Kada ku ce sai mun gan ƙarshen abu. Yadda Qur'ani ya sauka aka yi muku bayani, ku riƙe shi haka. To kaza fa, to kaza fa, to kaza fa. To in kuka ci gaba da yin haka ne, in tubda lakum, idan aka bayyana muku shi har ya kai ga inda ba za ku iya ba, tasu'ukum, za ta munana muku, ba za ku iya ba. Ka duba kisan Annabi Musa alaihi salam da suka riƙa yi wa Annabi Musa alaihi salam tambayoyi. A bara karatu na tafsiri an kawo wannan da suka riƙa wa Annabi Musa alaihi salam, inna ay cewa ainihin ga wani ya mutu, ya ka bayyana mana wanda ya kashe. Annabi Musa alaihi salam ya ce da su, inna Allah ya'murukum an tadhbahu bakara, Allah ya ce ku yanka saniya. Suka ce wace iri? Aka bayyana musu. Wace kala? Aka bayyana musu. Tsohuwa ko budurwa? Aka bayyana musu. A ƙarshe sai Allah ce wa ma kadu yaf'aluna, tsora kiris da ba su aikata abin da aka yi umartar su ba, saboda abin ya yi musu nauyi. An fahimta da kyau. To da haka ku ainihin al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kada ku rinka tambayoyi da ainihin wato za ta fi ƙarfin ku. Ma'ana idan kuka yi tambaya din, idan aka ba ku amsa din za ta cutar da ku, ma'ana ba za ku iya yi ba.
An fahimta da kyau? Yace wa in tas'alu anha hina yunazzalu alquran, idan kuna tambayoyi ire-iren tambayoyi na ta'annuti, tambayoyi na yar kure da kuke yi wa ainihin annabi din, hina yunazzalu alquran, a lokacin da ake saukar da alqur'ani, to tub da lakum, za a bayyana muku ita yi, za a muku bayanin ta, kuma wani lokacin ba za ku iya ba. Da haka abin da Allah subhanahu wataala ya ce ku yi, ku yi, abin da ya ce ku bari, ku bari. Kada ku nemi wai cewa lallai sai kun ga ƙarshen abu. Da haka hadisi ya tabbata daga ainihin Imam Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa inna a'zama al-muslimina fil muslimina jurman. Yace lallai wanda ya fi kowa girman laifi, jurman, girman laifi daga cikin musulmai, inna a'zamal muslimina, mafi lalle mafi girman musulmi, fil muslimina, a cikin musulmai, jurman na laifi. Ma'ana ka ce dukkan musulmai baki ɗaya, wanda fi kowa laifi shine man sa'ala an shay'in, wanda ya tambaya dangane da wani abu, lam yuharram, a da ba haramta ba. An fahimtar kyau? Fa hurrima min ajli mas'alatihi, sai aka haramta wannan abu dalilin tambayarsa. Da ba da kyau, wanda ya yi tambaya dangane da wani abin da a da ba a haramta ba, amma sanadiyarsa sai aka haramta. An kiyaye da kyau? To shi a cikin musulmi ya fi kowa laifi. Wannan aya, am turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qabl. Idan muka duba cikin tafsirin Tabari na ainihin Imam Tabari, a cikin tafsirinsa am turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qabl, malamai sun yi bayani dangane da dalilin saukan wannan aya. Sabani malamai suka yi guda, ainihin saɓani da suka yi shine dalilin saukan aya, malamai suka yi saɓani akai. Kaɗan daga cikin abin da za mu ainihin za mu yi bayani a kansa dalilin saukan wannan aya, ruwaya daga ainihin Abdullahi dan Abbas, idan ka duba cikin tafsirin Tabari ƙarƙashin wannan aya, am turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qabl, ruwaya daga Abdullahi dan Abbas yake cewa kana Rafi ibn Huraymila, Rafi ibn Huraymila da ainihin Wahab ibn Zaid, da ainihin ɗaya daga cikin sahabbai wanda ake cewa Wahab dan Zaid, suka ce qalu li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, sun ce wa annabi sallallahu alaihi wa sallama abin da suka fada a itina bi kitabin a afwan, wa'annan ainihin Rafi ibn Huraymila da kuma ainihin Wahab ibn Zaid ba sahabbai ba ne, amma mushrikai ne waɗanda suke cikin Makka, saboda ainihin ba sa so su yi imani, amma bari so su kure manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sai suka ce itina bi kitabin tunziluhu alaina min as-sama'i, ka zo mana da wani littafi daga da wanda za a saukar da ita, ko za ka saukar da ita daga sama, ka kawo mana ita, ga ta muna kallon ta tana zuwa daga sama, nakra'uhu, ta zo kawai mu dinga karanta ta mu gani. Yanzu Qur'ani da ake karanta musu din, wannan Qur'ani bai ishe su ba, wahayi da ake wa manzon Allah bai ishe su ba. A'a, manzon Allah ya daga hannu kawai ya ce wannan littafi ya sauko, suna kallon littafi na saukowa tun daga sama har zuwa kasa, sai su dinga karanta wa nakra'uhu. Bayan wannan, wa fajjir lana anharan, sa'an nan muna kallon Makka a yanzu filin na kawai mu ga kawai ga ainihin wato idanun ainihin wato korama kawai lokaci ɗaya, ta duka ainihin bugowa lokaci ɗaya a tsakiyar Makka inda ba abu ruwa, ka bubuga mana ainihin korama kawai mu ga ruwa, ga Qur'ani ko ga wani littafi daga sama muna kallo yana saukowa, sannan nan take mu ga kasan Makka ta zama to ainihin korama. Idan muka ga haka ne, nan tabi'uka wa nusaddiquka, za mu bi ka mu yi imani da kai. Haka suka ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Dalilin ainihin wannan tambaya ne, kaga wannan tambaya kaga ba ne mai yiwuwa ba. Annabi na da ikon sauka da wani abu? Babu. Ina da ikon ainihin buga da ruwa a kasa? Ba aikin sa ba ne, aikin wane ne? Aikin Allah. To dalilin wannan da suka yi wannan tambayar, fa anzalallahu ta'ala, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sauka da wannan aya, am turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qabl wa man yatabaddal al-kufra bil iman faqad dhalla sawa'a as-sabil. Kuna so ku yi wa ainihin manzon naku tambaya ne kamar yadda aka yi wa ainihin wato Annabi Musa gabanin shi annabi.
Duk wanda ya musanya kafirci, wato imani da kafirci, to babu shakka ya bata sakin hanya. Wannan ɗaya daga cikin dalilan da ya sa wannan aya ta sauka kenan. Magana ta malamai ta farko kenan. Magana ta malamai na biyu, ruwa daga Abul Aliya. Abul Aliya yake ba da labari, yake cewa kana rajulun ya Rasulullah, wani mutum ya zo ya ce wa ya ma'aikin Allah. Wannan Abul Aliya sahabin annabi ne, wanda ya tambaye ma sahabin annabi ne. Sai ainihin Abul Ali yake ba da labari cewa kana rajul ya Rasulullah, wani mutum ya ce ya ma'aikin Allah, law kanat kafaratuna kafaratu bani Isra'il, ina mana irin kafaran mu ta yi daidai da irin kafaran bani Isra'ila. Idan mutum yayi, ai akwai, idan mutum yayi laifi wanda take buƙatar kafara, ai akwai kafara ko? To ai ina ma da irin kafaran da za a yi mana, wato da za a yi da za mu yi, ita ce daidai da irin ta bani Isra'ila. An kiyaye da kyau, da ya san kafaran bani Isra'ila da bai zai yi wannan ba, kawai labari ne kawai ya samu. Da ya sani ba zai ce irin tamu ta zama irin ta bani Isra'ila ba. Sai ya ce ya Rasulallah, law kanat kafaratuna kafaratu bani Isra'ila, bani Isra'ila kafara mu ina ma da ta zanto irin ta bani Isra'ila, kafara mu ita zamanto iri ɗaya. Fa kana Nabi sallallahu alaihi wa sallama, nan take sai Allah annabi ta ce Allahumma la nabghiha, ya Ubangiji ba ma bukatunta, ba ma son kafara mu ta yi daidai da irin ta bani Isra'ila. Domin wannan tambayar nan take ana iya sauka da wata aya tun da wani lokacin ko sura Qur'ani na sauka ko, nan take sai annabi ce Allahumma la nabghiha, ya Ubangiji ba mu buƙatar kafara mu ta yi daidai da irin ta bani Isra'ila. Yace sai annabi ya ce da shi ma a'takumullahu khairun mimma a'ta bani Isra'ila, abin da Allah ya baku ya fi alheri sama da abin da ya baiwa bani Isra'ila. Naku akwai sauƙi, akwai alheri sama da kafaran bani Isra'ila. Haka annabi ya ce wa ainihin wannan sahabi. Fa kana annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce kanat banu Isra'ila, ka duba kafaran bani Isra'ila, kanat banu kafaratu bani Isra'ila, kanat banu Isra'ila, banu Isra'ila sun kasance idza fa'ala ahaduhum al-khati'a wajadaha maktubatan ala babihi wa kafaratuha. Duk wanda ya laifi kamin gari ya waye zai ga rubutun ƙofar gidansa, mala'iku sun riga sun rubuta ga laifin da wane yi, ga kuma kafaran da zai yi. Duniya sun gama da ainihin sanin ga zunubin da kai. Idan cin hanci kare kai a ƙofar gidanka gashi a rubuce gaba da baya ko ina, kowa zai wuce zai karanta ya gani. Duk laifin da kai a rubuce take, kowa zai gani. Sannan ga irin jan kunnen da Allah son ta ce ka yi wannan, kana so ka yi laifi, duk mai laifi ai yana so yana boyewa ko ai baya son a san laifinsa. To wani ya yi laifin jiya da dare, kashi washe gari sai ga rubutun babu mai iya goge, bai goguwa, saboda mala'iku suka yi wannan rubutun. Sannan ga ainihin jan kunnen da zai yi za a yi masa gashi nan wurin. Jama'a an fahimta da kyau, ga laifinsa ga jan kunninsa. An kiyaye da kyau, jan kunnen shine ainihin wato kafara din. Fa in kaffaraha kanat lahu khizyan fid dunya. Idan yayi wannan kafara din, duk da cewa yayi wannan kafara din, za ta zanto kaskanci ne a gare shi da wulakanci a nan duniya. Domin duk garin bani Isra'ila bana kowa da gasar cewa wani shine wanda ya kisa kaza, wani shine wanda ya kaza, wani shine laifin matan wani, wani kaza, kuma ga laifin ga irin abin da Allah ya masa. Duk inda ka je nuna ka ake yi, ka yi laifi ma duniya ko na nuna ka, ai ba ƙaramin laifi ba ne. Laifin da za ka yi ana nuna ka cikin bainar jama'a ƙaramin laifi ne. Wani sai ga ya bar gari, wani sai ga ya bar gari. To wannan laifin idan ka yi a bani Isra'ila, ba Lagos kake ba, je Kano, je ina, duk inda ka je labari ya kai. Duk inda ka je ka shige ka ɓoye, to labari ya riga ya ishe su cewa ga laifin wani. Jama'a an gane da kyau, idan kai kafara din ma kaskanci ta za ta cika da kai a nan duniya. Wa in lam yukaffir, idan kuwa bai yi wannan kafara ba, wa idan lam yukaffirha, idan bai yi wannan kafara ba, kanat lahu khizyan fil akhirah, za ta kasance kuma kaskanci da wulakanci kuma a lahira za ta cika da shi. Idan yayi a duniya, yayi kafara a duniya, Kaskanci ta cika da shi. Idan bai yi ta ba, kaskanci ta cika da shi kuma a lahira. Jama'a, ana fahimta da kyau? Sai annabi ya ce wa kad a'takumullahu khairan mimma a'ta bani Isra'ila. Amma ku musulmi, Allah ya baku abin da ya fi alheri sama da abin da ya bawa banu Isra'ilawa. Me ya baku? Gata Allah subhanahu wa ta'ala ya fara cikin Alqur'ani: wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu thumma yastaghfirullah yajid Allah ghafuran rahima. Je ka yi laifi, je ka sha giya, je ka yi kaza, da ka dawo in ka tuba tsakaninka da Allah, ce ya Allah ka gafarta, misali ya gafarta ba ka ba ku komai ma wuce ba. Da wannan da kaskancin duniya da lahira, wanne ya fi sauƙi? Sai Allah ce wa man ya'mal su'an, duk wanda ya aikata mummuna laifi mummuna, aw yazlim nafsahu, ko ya zalunci kansa, shine az-zulmun nafs. Zulmun nafs shine ainihin ashirk. Yayi shirka, sai ya waye gari ya gane cewa shirkan haramu ne, malamai suna bayani, tsafi haramu ne, malamai suna bayani, zina haramu ne, malamai suna bayani, caca haramu ne, malamai suna bayani, kaza kaza haramu ne, malamai suna bayani. Wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu thumma yastaghfirullah, bayan ya gama wannan sai ya gane cewa haramu ne, sai ne mai gafarta, Allah ka gafarta mana, yajidullaha ghafurur rahima, zai samu Allah mai gafara ne ko mai jin kai. Amma bani Isra'ila ko ya daga hannu ya roka ba zai yi wannan kafara sai an yi ta. Bani Isra'ilawa duk laifin idan ka yi laifi ko ka tuba, akwai jan kunne, sai ka tubanka shi da jan wannan kunnen. Ka duba a lokacin suka yi shirka, yau wani irin shirka ne ba a yi a ce al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam? Shirkar da ake yi bani Isra'ilawa ba su yi ba. Tsafin ake yi da dan adam a sha jini, babu tarihi a magabata cewa an taba shan jini dan adam aka yi arziki ana tsafi da shi, a tarihi babu. Laifin da aka yi a wannan cikin al'umma annabi, al'umman baya ba a taba samun tarihi wata al'umma ta taba yi ba, amma aka zauna lafiya. Wanda laifin da aka yi a yau ƙwaya ɗaya ta ninka laifukan da aka yi a wancan laifuka a wancan zamunna. A yanka dan adam jininsa a yi tsafi da shi, wani a cire koda, wata mace a yanke mata nononta kawai, abinta mamanta kawai a je da shi, a je a yi tsafi da shi, wani a yanke tafarcinta, wa kowanne da abin da ake buƙata a jikinsa a je a yi tsafi. Ba mu tarihi aka raba kallahu, a ba mu tarihi akan al'ummar da suka gabata waɗanda suka taɓa tsafi da mutum aka yi arziki ko mulki. A ba mu tarihi wannan. Jama'a, ana fahimta da kyau? Namiji ko mace ta je ta yi tsafi da jini, a yi tsafi a yi arziki, kowa da zai mulki, a gaya mana wannan laifin. Amma laifin da kisan kai, ai duk laifukan da ake baki da babu laifin da ya kai kisan kai. Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin wani hadisi, idan mun manta, na Musnad Imam Ahmad, annabi sallallahu alaihi wa sallam ce ka je ka kama ainihin Kaba, ka rusa ta, ka bubbuge ta, ka kwanta da ita, ta fi sauƙi a wurin Allah da ka kashe ran mumini ƙwaya ɗaya. Bari na gaya maka don ka fahimta da kyau. Malamai suka ce ran mumini ƙwaya ɗaya, ya ce mumini musulmi, ransa ta fi Kaba daraja. Ran mumini musulmi, inda za ta bai ka da kai musulmi da Kaba, waye fi daraja? Musulmi ya fi Kaba daraja. Da ka je ka rusa ka kashe musulmi, gara ka je da bulldozer ka je ka rusa Kaba, ta fi sauƙi, laifin ka fi sauƙi a wurin Allah. To ka duba mai Allah ce wa man qatala mu'minan muta'ammidan fa jazaohu min jahannama, ce khalidan fiha, zai ce wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Can wani wuri Allah sai ce man ahyaha fa ka'annama ahya nasa jami'a ko wanda ya raye mumini, wato musulmi, kamar ya raye duniya ne baki ɗaya. Wanda kuma ya kashe mumini, kamar ya kashe mai ya kashe kowa ne gaba ɗaya. To kaga in kai la'akari da wannan baki da akwai matsala. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ya Allah, ba ma buƙatar irin abin da aka yi wannan ainihin irin kafara ta bani Isra'ila. Kafara bani Isra'ila a lokacin da suka bauta wannan maraki, a lokacin suka bauta wannan maraki, me ya faru? Annabi sallallahu Allah subhanahu wataala abin da ya ce da su me uqtulu anfusakum zalikum khairu lakum inda bari'ikum fataba alaikum. Ko ba haka ba? Tuban su cewa su daga hannu su ce ya Allah ka gafarta mana, Allah ya ce ba shi take ba a karɓar irin wani a cikin bani Isra'ila.
Bani Isra'ila ya saba wa Allah ce ya Allah ka gafarta min, ba shi Allah ke so ba. Kuna wannan shirka ne sai Allah subhanahu wa ta'ala ce uqtulu anfusakum, ku kashe kawunan ku. Sai aka kawo duhu, aka baiwa ainihin wa'anda aka baiwa wa'annan da ba su yi shirka ne ba ta kuba, wa'anda suka yi shirka babu takobi a hannunsu. Haka Allah kawo duhu tsakanin su, ba wani bai ga wani, suka riƙa tsarin juna suka kashe juna. Can daga baya sannan Allah ya kwarage wannan duhu din sai ga haske. Wasu sun kashe wasu, wasu suna raye, wasu sun mutu. Sai ce zalikum khairun lakum inda barikum, kashe juna din shine alheri a wurin makagin halittar ku. Ma'ana tuban su kenan, abin da tuban Allah ya karɓa kenan, sai ku kashe juna sannan Allah ya karɓa. Mu kuma ba da ka ce ya Allah na tuba, sai Allah ya ce na karɓa. Wanda ya fi sauƙi. To wannan shine ainihin abin da ainihin kaɗan daga cikin ainihin abin da Imam Ibn Jarir at-Tabari ya kawo dangane da ainihin wannan aya na dalilin ainihin saukan wannan ainihin ayoyi, wata wannan aya din, am turiduna am tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qabl wa man yatabaddal al-kufra bil iman faqad dhalla sawa'a as-sabil. Hadisi daga ainihin Mughira bin Shu'ba, hadisi daga ainihin Mughira dan Shu'ba yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kana yanha an qila wa kala wa ida'ati al-mal wa kathrati as-su'al. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim sun rawaito wannan hadisi daga Mughira dan Shu'ba, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ka Annabi sallallahu ya kasance kana yanha, ya kasance yana hane qila wa kala, jita jita, shine qila wa kala, an ce ya ce, shine jita jita. A rinka bayani a ce ai wani an ce kaza, idan ka tambaye shi a ina, ai wani ya gaya min, shi ma wani wa shi ma wani ya gaya min, ya aka yi, sai a kasa gane isamu isnadin zancen, ai shi ma gaya masa aka yi, kila an jita jita jita. Ka ɗauka kana jin magana, maimakon ka binciki source ainihin inda bayani yake, yadda bayanin asalin ta take, sai shi ma jefa da an tambaye sa daga ina ka ji, ya ce ni ma a wata rediyo ko a ina ni ma na ji na yi. Idan ka tambaye shi nuna wanda ya faɗa dan ba zai iya nunawa ba, shi ma kawai watakila wuce ba kawai ji magana ta faɗa kuɗinsa kawai shi ma ɗauka zai gaba. Annabi ya hana irin wannan. Kada ka ji ana magana kai ma ka ji kawai kai ma ka je kana ba da labari. Annabi ya kana hakila wakala wa ida'atil mal, da barnan dukiya. Barnan dukiya shine malamai suka yi bayani, kamar ainihin ka ɗauki dukiya ka je dukiya ka je ka sanya shi inda Allah subhanahu wataala bai yi umarni a sanya wani dukiya a nan wurin ba, baka inda baka da lada. Misali ka ɗauko dukiyar ka kawai ka je a ce za yi ƙwallo a America misali, ko misali za yi ƙwallo a Abuja ana kusa, sai ka biya mutane kujeran jirgi kawai a je a yi ƙwallo kawai a dawo, lada nawa ka samu? Ko a je gidan giya kawai a je sai musu giya ko a sha, lada nawa ka samu? An kiyaye da kyau, ka sanya kuɗinka inda babu lada a cikin, shi ne ida'atul mal. Ka ɗauki dukiyanka ka sanya akan inda ba kai ka san baka da lada, kawai kai ne kawai domin a sha a ji daɗi. Inda kuma ake neman aikin lada kuma ba za ka iya yi da dukiyanka ba, sai inda za a yi a ce ai Alhaji wani ne, ai wani ne ke yi, inda kuma babu lada ka gama kuma a zage ka kuma. To nan ne mutane suke sa dukiyarsu, amma inda za ta Allah ya saka alheri ba dan suke sa dukiya ba, shine ida'atul mal wa kathratu su'al, da yawan yawan tambaya. Tambaya a nan ba tambaya kamar da muka yi bayani tun farko mun shimfiɗa, tambaya kala biyu ne. Tambayan da yake na neman fahimta na addini ya halatta. Tambaya na ƴar kure, ka kure mai karatu, to wannan tambaya ita ce matsala. Duk idan za ka yi tambaya na addini, ka tambaya abin da ba ka sani ba, kana so a yi maka bayani ne. Ba wai to tun da ai an cewa ai duk Lagos babu irinsa, duk Najeriya babu irinsa, to ni sai na ji na kure shi. Ba ka kai wa Imam Maliki ba, aka taro wasu mutane kusan abin nan, mutane ga sun taso daga ƙauye sun taho, sun zo sun samu Malik, kai ne Imam Darul Hijra? Ce eh ni ne. Kai ne kaza? Ka ce da kai babu wani mai fatawa Imam Malik yana cikin Madina? Ce ni ne. To tambaye muka zo da shi, aka yi masa tambayoyi har guda 40, kowanne aka yi masa ce bai sani ba. Kuma bisa ga wani kaulin aka ce sun jujjuya tambayoyin ne, ba wai Imam Maliki bai sani ba, a'a ya san an juya tambayoyin, da aka da ya fahimci tambayoyin ta tsiya ce, sai ce bai sani ba, kada ma ya bata musu lokaci, ya bata musu lokaci, ya bata wa kansa lokaci, ya ce ban sani ba. Suka Imam Malik da kanka ya ce eh, ku je ku yi gangami a cikin duniya baki ɗaya ku ce ban sani ba. An tabe sa altu malikan fa kana la yadri. Na tabe Malik ya ce ban sani ba. Shikenan zai cire masa sunan Imam Malik. Har yau akwai in aka ce Malik akwai malami ne sai daga hannu, akwai wanda zai daga yatsa? Babu. Wanda Imam Shafi'i lokacin da Imam Malik ya rasu sai da ya yi bakin ciki ya zo da hawaye ya ce ina ma da ɗabi'un Imam Malik na koya ba ma ilimi ba to. Ɗabi'un Imam Malik kawai idan da za ka ranta maka ɗabi'un Imam Malik kawai in ka bi ita kadai ta ishe ta kai ka aljanna. Domin Imam Malik rayuwarsa gaba ki babu ta yarwa, babu wanda zaka zubar. In maki Imam Maliki watakila shi'a ne, watakila shi'a, watakila shi'a ne zai ki Imam Malik, amma duk wata akida kowane akida ne ba zai ki Imam Malik ba wallahi. Jama'a ana fahimta da kyau. Amma kai musulmi na hakika wallahi dole ka so Imam Malik, dole ko ka yi da fatawar Imam Malik. Jama'a ana fahimta da kyau. To wannan kenan Imam Malik an tambaye shi fa kana la ajri, ce ban sani ba. To da haka idan ka tambaye ka idan ba ka sani ba sai bai ban sani ba, aka ce la ajri nisful ilm, ban sani ba rabin ilimi ne. Ba kai fatawan ba balantana gobe a ce ai mun gano cewa fatawarsa ashe bai sani bai fada. Jama'a ana fahimta da kyau. Amma bai sani ba, to bai sani ba sai je karo ilimi ba. Shikenan Imam Shafi'i rahimahullah ya gama karatu sai ba gaban Malam Maliki, ya bari ya zo Misra, ya bari ya je Baghdad, ya yawon duniya. Shine akramaka Allah wannan lokaci babu wanda ke jin Imam Shafi'i malami a doron kasa kuma irin Imam Shafi'i. Almajirin malamin almajirin Imam malamin Imam Ahmad kuma kenan. Imam Ahmad ko ya karatu kuma wurin Imam Shafi'i. A wannan lokacin Imam Shafi'i akramaka Allah ya shigo kawai suka haɗu da tattaunawa kawai da mutane, sai ya ji ai wata larabci irin ta ƙauye bai gane ta ba. Larabci irin ƙasa akwai Hausa na birni, akwai Hausa ƙauye ko? Yawa ko ne yare akwai. Idan kana cewa kai Bahaushe ne, idan ai kai ba Kano ne, kai ba Zazzagi ne, kai wane ne kaza, je ƙauye. Ko ba Sokoto ko kaza, je ƙauye ka gani sai ai wata Hausa wallahi ba ka santa ba. Ina kan ina nan ake wata program a nan ya so shi Arewa 24 din ake magana wai in ka sha kwana kwana a Hausa ya bai Hausa, sai aka a Kano aka yi wannan kowa ya ga babu wanda ya ci ya so shi wanda ya ci wannan amsa din wannan tambaya. Aka yi aka yi aka zo Kaduna aka rinka yi ana ta nunawa ba wanda ya bayanin kwana a Hausa kwana. Ka gani ire-ire wannan kaga akwai matsala. To ire-iren ta kai Imamu Shafi'i rahimahullahu sai gashi ya je ya larabcin da bai taba ji ba, yana jin wani larabcin da bai taba ji ba a majalisinsa kawai sai ya rufe kujera, ya rufe ainihin littafi, ya ce a koma karatu. Ya rufe karatu sai ya rufe ainihin littafi, ya rabu da almajiri, ya koma ƙauye, ya je na kiwo yana tare da ƙauyawa fulanin ƙauye domin ya koyo yaren larabci a wurinsu. Da ka kara so ka ji Hausa gangarau je ƙauye, amma kada ka zauna birni ka ce ai mu ne Hausawa, Yarbawa ne. Ana fahimta da kyau, domin duk wani Bahaushe a nan masallacin na gaba ɗaya ya fi jin Yarbanci sama da Hausa. Wani kalmar sai ka kawo shi da lale Yarbanci ba ka kawo shi da Hausa ba. Haka ne ko ba haka ba? Haka abin yake. To kaga kenan wanda naka ganta wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Daga wannan kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta tambaya ta biyu ita ce tambaya ta ainihin ta'annuti, shine ainihin abin da ba a so. Kasatu su'al, yi tambayin da yawan tambayar da bai da amfani, Annabi sallallahu ya hana. Haka nan idan muka cikin Sahih Muslim a wata ruwaya Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa zaruni ma taraktukum, ku ƙyale ni da abin da na bar muku. Idan na faɗa muku abu kaza ku ƙyale ni akan wannan abu, ku shiru iyaka ku yi mai ku yi aiki. Zaruni ma taraktukum fa inna ma ahlaka man kana qablakum, sanadai kadai abin da ya halakar da waɗanda suka gabace ku bi kasrati su'alihim, abin da ya halakar da su shine yawan yawan tambayoyinsu, suna da yawan tambaya, wa ikhtilafihim ala anbiya'ihim, da kuma yawan sawa annabawansu. Za su yi tambaya a ba su amsa kuma su kasa yi. To me amfanin ka yi tambayar kuma aka baka amsa sannan kuka ki yi? Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam fa idza amartukum bi amrin, idan na umarce ku da wani lamari, fa'atu minhu mastata'tum, ku yi gurgudun iyawanku. In an ce ku yi raka huɗu ko yi daidai raka huɗu, kada ka kara. Me yasa ka ce yi raka huɗu?
Na ruwanka? Allah ne ce ai. Haka wata ta zo ta tambayi ainihin Aisha radiyallahu anha, ta tambayi ainihin Aisha, ta ce ya ce Aisha, ma balun nisa, me yasa mata ainihin idan suna cikin al'adarsu, idan suka gama al'ada za su rama ainihin azumi, ba sa rama sallah? Ai mace tana da ainihin al'ada ba ta sallah ko ba sa ainihin azumi. To me yasa za su yi idan ta gama? Ai kamata ya ce ta rama azumi, ta rama mai sallah, amma me yasa take za su rama azumi ba za su rama sallah ba? Ta tambayi Aisha. Aisha ta ce a haruriyatu anti, ke kuma yar harura'a ce. Harura'a su da wasu mutane suka bayyana a wurin ya so shi Iraki, farkon ɗan Qur'aniyun kenan, waɗanda ba su fara ba su yadda da ainihin hadisi ba kenan. Daga nan aka samu ainihin khawarij. An kiyaye da kyau, su waɗancan farkon su ke asalin su kenan. Sai ta tambaye ta, ke ma yar hawarij ce, yar Qur'aniyun wanda ba su da hadisan ba ne? Sai ta ce a'a, lastu bi harura, ni ba yar harura ba ce, walakin ne asal, iyaka tambaya kawai nake so na gane. Sai ta ce haka, ya ce amsar da manzo Aisha ta bata shine mun kasance a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama muna haila, kuma idan muka gama haila sai a umarce mu mu rama azumi, kada mu rama sallah, shikenan. Amma me yasa wannan ba aikin ki ba ne? Me yasa ne ka tashi kawo wannan to zaka shiga cikin da ka koma cikin wani ɓangare kenan. Da ka ita shari'a ta addini alqur'ani, in Allah ya ce kaza, hadisi manzo ya ce kaza, iyaka ka fahimci hikima da ke ko ka fahimta ba, iyaka mai aiki, ba lalle sai ka fahimci hikiman ba. Jama'a ana fahimta da kyau, wannan shine zai mai da kai ainihin musulmi. To ainihin manzala sai suka ce wa idza nahaitukum wa in nahaitukum an shay'in fajtanibuhu, idan kuna ce kada ku yi, ku nisanci wannan abu. Kada ka ce don me aka ce kada mu yi, kada ka tambaya, iyaka kawai ka nisanci wannan abu. Jama'a ana fahimta da kyau. Wannan tambaya din wani ne yayi wa ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya a lokacin farlanta aikin haji, sai ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi amsa. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayani cewa lalle Allah subhanahu wataala ya farlanta muku yin aikin haji. Sai wani tambaya Annabi, a fi kulli amin, a kowane shekara? Ya ce an farlanta aikin haji. Sai wani tambaya a kowane shekara, sai Annabi ya shiru. Sai kuma tambayi Annabi kowane shekara, sai Annabi ya shiru. Ya kusa ka a kowace shekara, sai Annabi ya shiru. Na uku da sai Annabi ya ce law qala law qultu na'am la wajabat, da na ce na'am da wata zama wajibi, da kowane shekara sai kun je aikin haji. An kiyaye da kyau. Kayan kenan da aka ce an farlanta muku aikin haji, shi kenan sai ku yi shiru. Da ka je sau ɗaya, dama sau ɗaya ne. In ma ka mallaki biliyoyi ba lallai sai ka je ba, tun da ka riga ka je sau ɗaya. Amma sai aka riƙa tambaya, sai a ce law qultu na'am, da na ce eh, da ya zama wajibi akan ku. In ko da na ce eh ya zama wajibi, da kuma lamastata'tu, da ba za ku iya ba, da ba za ku iya ba. Yanzu wani ya mallaki biliyoyi, ana magana aiki haji shekara shekara, ba shi bai taba zuwa ba. Yana nan biliyoyi amma bai taba zuwa aikin haji ba. Jama'a ana kiyaye da kyau, yana tunanin wannan 1,200,000 ko 500,000 nan idan ya tafi da ita, ai ya wasar da ya yi wasting of that money. To ya kamata ya kuri ya amfani wannan kuɗin ya yi investing, za ta kawo masa abu kaza. Shi kullum ya karanci economics ne. Ka san ka ai ko da mace ce ta aure dan economy, wala ya ta bushe dan tattalin arziki, lissafi, komai za ta gida. Wallahi duk abin da kan karanta mace ta karanta yi wani irin wannan, wallahi za ta kwana yunwa, domin komai a gidansa sai an rubuta, komai sai an rubuta, da rafe wata sai an rubuta abin da za su ya, nawa nawa za su ya, kuma wata nawa za sha, komai a rubuce yake. Da haka wannan in ba za a yi baki na an sa da baki da ke zuwa a rubuce, in kuma babu bako to babu lissafin bako, bako ya zo sai da bashi jarida ya karanta. To tsarin bature kenan. To wannan shine ainihin tsari da Allah subhanahu wa ta'ala yake bayani cewa am turiduna am tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qabl. Shin kuna nufin ku yi wa ainihin annabin naku tambaya ne kama su'ila Musa min qabl, kamar yadda aka yi wa Annabi Musa tambaya? Me ainihin suwa suka ainihin tambaya, wani irin tambaya suka yi? A can Imamu Tabari a cikin tafsirin Tabari ya ce tambayar da suka yi wa Annabi Musa alaihi salam sun ce arina Allah jahara, ka nuna mana Allah ido da ido mu gan shi. Tambayar da suka yi wa Annabi Musa kenan, arina Allah jahara. Ba su wai Annabi Musa kana cika daga Allah, kana magana da Allah, ta nuna mana shi.
Me ya faru? Fa aka zato mai sa'ika, sai tsawa ta kama su. Ai ba zai yiwu ba, ba a ganin Allah. Da ka Allah sarki ta da kita yas'aluka Ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban minas sama'i. Ahlul kitabi wata ran zai zo ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai ka bari wata littafi ma ta sauko daga sama mana. Yahudu ma so su tafi manzo Allah, ka bari wani littafi daga sama ya dinga saukowa mu gani. Sai ta fakar sa'al Musa akbar min zalik. Sun tambaye Annabi Musa saboda irin wannan tambayar. Me ya fi wannan tambaya? Arina Allah jahara, ganin Allah ido da ido din bala'i ne. Ya gara a ce a sauka da littafi da a ce a ga Allah. Ashe Annabi Musa da kansa lokacin da ya nemi ganin Allah ya gan shi? A Allah bai ce da shi lan tarani, lan, har abada ba za ka taba gani na inda a nan duniya ne. Saboda yadda nake magana da kai nan haka Annabi Musa ke magana da Allah. Da ya ji daɗin muryar sai ce ya Ubangiji, ka bar nan ganka mana. Allah ce lan tarani, sai ce walakin inzur ila al-jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Amma duba dutsen Turu, idan haske na kawai zai bi akan dutsen, idan hasken ya bi akan dutsen har dutsen babu abin da ya samu dutsen, to da sanu zaka gani. Amma falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu mai dakkan wa kharra Musa sa'ika. Hasken Allah kawai bi kan dutsen sai gashi ya koma toka, ya koma ainihin kura. Annabi Musa ya faɗi ya tsuma. Falamma afaqa ta tashi tubtu ilayka wa ana awwalul muslimina. Ni ne farko wanda ya miƙe wuya, ni ne farkon mu'mini wanda ya miƙe wuya cewa ba a ganin ka ya Allah. Daka ba yadda za mutum ya ga Allah, kar ya yake ko da ya faɗa. Aljani siffar su aljani ka gashi ka haukace ko ka je lahira. Siffar aljani duk wani abin da ka mallaka, siffar aljani ba ma Allah ba ba mala'ika ba, siffar ta halitta. Yanzu ba mamaki akwai aljani a nan masallaci misali muna karatu, amma yanzu siffar mutum ana zaune an kiyaye da kyau ana karatu da shi, amma za ka ce wani ke zaune wata kila ba shi ba ne, amma wani ne ya zo zauna shi ma yana sauraron karatun mumini ne shi ma, amma ko ya zama ciji ko ya zama wani abu daban. Ana fahimta da kyau, amma siffarsa ta halittarsa na Allah da Allah ya masa ba za ka gani shi. Duk wanda yake maka da ganin ƙarya yake yi, sai dai a masa wani abin. An fahimta da kyau. Don haka wannan cewa ainihin wato yawan tambaya irin wannan cewa ainihin sai an ga Allah, to wannan mummunan ainihin kalami ne ko mummunan ɗabi'a ce. Allah ka tsare mu. Sai Allah ya ce
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا، من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير.
Wa aqimu salat.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير.
Wannan aya wadda kathirun min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kufaran hasada, ta sauka ne akan wasu Yahudawa, ta sauka ne akan wasu Yahudawa kamar yadda Imam Bagawi ya kawo a cikin tafsirinsa. Imam Bagawi ya ce wannan aya ta sauka kan Yahudawa, wasu Yahudawa da suka samu ne daga cikin sahabbai ko sahabbai guda biyu. Na farko su Huzaifa bin Yaman, sun samu Huzaifa bin Yaman da kuma Ammar bin Yasir. Wayannan sahabbai guda biyu da ainihin Yahudawa suka same su, wannan ba sun same su ne bayan yaƙin Uhud. Bayan an gama yaƙin Uhud sai suka samu wayannan sahabbai guda biyu, a Huzaifa bin Yaman da bayan sa ba kafirai shawa ba su yi nasara akan ku ba. Kamar yadda muka sani, yaƙin Uhud ai kare jini biri jini. Farkon yaƙin kusan ka ce ai nasara akan musulmi, domin ya ga musulmi ma har gudu suke yi saboda biya fi ƙarfin su. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yi waɗanda wasu kamin a fara yaki, ya ce wasu su hau kan dutse su tsaya.
Ya kamin su abu ce da su, ko ai mun yi nasara ko ba mu yi nasara ba, kada ku sauko sai da umarni na. Kada ku sauka, ko ai nasara ko ba yi nasara, kada ku sauka. To ana cikin yaƙi sai musulmai suka yi nasara. Wa'yancan kawai suka ga cewa tun da an gama yaƙi, kafirai mu shiga ba sun fara gudu, ai an gama magana, mu sauka kawai. Wasu ce a'a, annabi ya ce ko ai nasara ko ba yi nasara ba, kada a sauka. Wasu ne suka ce ka gani sun ce mu sauka da wuri, ga shana kwashe ganima, ya za kwashe.